Salamu alaikum, da fatan kowa tashi lafiya. To ina muku fatan alheri. Kamar ni jiya da dare ina ji na yi gamo da irin wannan kabilan nan ta Laraba, irin wannan kabila irin wadda Annabi ya ma addu'a. Ka san akwai Laraba na wanda Annabi ya ma addu'a, wanda kamar su dai sai su yi rashin lafiya ko wani abu makamancin su, amma in batu wani arziki ne ko ka gansu cikin wata irin muguwar kama, su dai ba su da ita. To ni ina ji jiya zani wata magana, anya da ga magana na yi ta, ko gafarce ni, amma anya ta Nijar akwai wanda suka yi Laraba arziki wai. Kamar jiya wani Balarabe ne ta doni shago fa da dare, da ya kire ni ma ce samle ruwa yi kana ina ce, ya ce har kaya abinci. Na ce a ban liƙe, ina liƙe dai nake so in ta in gangara in ta in kama oh kaza. Na raina kaza da ka gani fa, ban ce fa na iya, amma kaza na raina ta, wo masoyiya ta. Na ce mai a ha yanzu ban yi abinci ba. Ce to in za iya nan te. Yanzu na ajiye moto na nan kusan makwatun, na ce da Allah ya diba min shi, na te in dawo, na te in dawo. Muka ta yi barabiya, muka zamna, muka ci abinci, muka yi fira. Ya mini wurin su alƙawali, alƙawali, alƙawalika za a ci. Wanda ce insha Allah sai ya cika mana alƙawalin. In ga muku wallahi, ya ce fidika na ne ke kallo suka birge shi. Wallahi ni na gode ma Allah. Jama'a, tau me za ka yi a rayuwa? Ka roki Allah, ka ce Allah ka sa in zan mutum mai sa'a a rayuwa. Kaga sa'a a rayuwa ta fi komi wallahi. In dai Allah ya ce kai wani kaza tai, komi za ka yi ka samu nasara a rayuwa, wallahi shikenan. In dai Allah ya shiga cikin gaban al'amuranka, shikenan. Abin da za na ga muku, Laraba fa, lalle ni yanzu ce nan ka gani ko na gamu da buzaye, na gamu da Balaraban mutum, na gamu da Laraba za a ciya. Kai, Laraba suna da arziki fa, mais c'est pas possible. Wallahi na tsohe shi fa, wallahi na tsohe shi. Amma to ya za a yi? Irin wannan kabila ce, irin wannan wanda Annabi ya ma addu'a. Akwai su fa irin wannan Laraba nan wanda kamar in ka bi tushen su sai a ce wurin ga sharfai ne ko menene sauransu. Allah sa mu cika da imani. Allah ba mu albarkar da ke ciko ga rana ta yau, kuma Allah ƙara tufa mana asiri.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina da fatan kowa lafiya to masha Allah. Ina muku fata alkhairi kamar yadda nake wa kaina. To ina son ku mini partage wannan live, wannan bidiyon sosan gaske. Za mu magana ne akan yan bara. Wai yanzu ana magana nan ta yan bara, akwai yan Nijar masu ya zamanto wai sha da magana. To kai yanzu idan aka ce uwarka tana cikin wannan kaskanci, wanga da ya zamanto su suka dora ma kansu wannan kaskanci. Tun da ya zamanto wala duk mutumin da zamanto zai baro Niger ya shigo Burkina ko ya shigo Benin ko Togo ko Ghana har shi zaka Cote d'Ivoire kuma ya zaka sai bara. To wallahi babu makaskascin mutum kamar shi. Kuma wannan kaskanci ya zamanto zai tabbata a kan shi. Yau aka ci wanda cancanta shi bara, wanda aka ke gatari a cikin gidan shi bai cancanta shi bara ba. Da hannayensu da cinanuwansu da komai nasu suna bara. Bara kaskanci ne. Ni dai ban ga a rayuwa, ban ga wanda abin da bara kaskanci ba. Babu. Mutanen ga kowa ya san da cewa ƙasashen waje sun bata mai zamanto, inda a ce Hausawa na sun bata ma Hausa suna. To, ce mu ga wasu jahilai zamanto sun fito suna ja da wannan kwamba. In ba dan kuma da himu addu'a mu ci Allah sa iyayenka su kasance cikin wannan hali. Allah ya sa iyayenka su kasance haka da ku masu wannan ja da wannan abu da ake magana. To kuma yan barin nan zamanto da cewa muna son gwamnati ta ɗauki mataki a kai. A samu zamanto aka kamo su idan sun ce su 'yan Nijar ne, saboda me? Akwai zamanto wanda zamanto na samu wani bidiyo suka ce yawancin suka ce ma ba 'yan Nijar ba ne. Suna cike zamanto Kano ne da sauransu irin haka level abin ga ƙauye wanda zamanto suka yi frontier da Nijar da Nigeria. Saboda suka ce ya zamanto wasu masu nita sun ba su wani abin ga sauransu in suna anguwa kuɗin da suke samu yawancinsu ba cikin Nijar ne wannan ƙauyukan nasu ke. To kun ga kenan wani ko shi ma wani sabo wata sabuwa ko. To amma me duk inda suke a duniyan nan, Senegal ne, Cote d'Ivoire ne da sauransu, suna tafiya ne da sunan Nijar. Kuma kira da ya zamanto mahukuntan masu koyan da frontier, gaskiya aiki sun ƙara, saboda duk wanda ka ga mace da yara ɗai, yaro ya wuce biyu.
Yau da kaga wata wadda zamanto kai aka ce ma za ya bara ce, da ka gani za ka gane cewa bara ta ce. To ta ina suka biyo? Nan ne magana kuma take wajen hukumar kenan. Mutanen nan idan aka maza kama aka kwashe su aka ce 'yan Nijar ne, to ai Nijar su ba sun ci su 'yan Nijar ne ba, to ai Nijar su. Idan aka zo Nijar da su, wayanda zamanto aka samu 'yan Nijar, a samu mazan su, a ba su daji su nome shi kaf. Ko yaro ke kowa nono, wallahi Allah a sa su noma. Da ƙarfin tsiya ke gare su. Na farko ba su da narurar hannu balle ta ƙafa. Kun gane? Kuma inda akwai wani zamanto da an na Nijar, tuyar za a samu mazan su. A samo mazan su ko a samo dangin su. Eh, in aka samo mazan su ya raye, saboda wasu da dama sun ce mazan su raye, wai mazan su, wasu har cewa suka mazan sun gani suka to, kuma da sanin mazan suka to. Mazan nan nasu a samo su, a sa su noma, inda hali a kirta musu kashi. Wallahi kirta musu kashi. Su ɗan banzan dukan da ya zamanto ba aure ba ka haifu, riƙe abin da ka haifa. Wallahi 'yan baran da kuke gani, wayanda ma ke ba su bara yawancinsu sun yi su hali. Wai kaji 'yan bara wai ya ciya wai a ɗauke su a maida su, a ba su sana'a, kuma a ba su shanu, a ba su abin da za su kashe da hannu, wai sannan su kuma su daina bara. To kai yanzu mai nan na ji waɗa ma wannan professor, tsakaninka da Allah wanga yawan ka ta mashi barbara. In ya wani ga amma da ya mali su hama kai daga bashi bara ma yi kasu, in dai su zaka biya. To muna da labari akwai 'yan baran da zamanto wallahi wasu aka ce har mashina suka sai a ga ƙauyukansu ana musu hayar su. To kun ga wanga abu, wannan nauyi mun ɗauke shi mun azama hukumar mu. Eh, duk inda ɗan bara yake a cikin ƙasashen waje, saboda an ce ana neman su ƙauye suke yi. In ana neman su suka ga za a fara neman su ƙauye suke. To duk inda suke, garin da suke, a sa hukuma ta garin. A sa hukuma ta garin. In an ka gane su, a fara ba su ɗan banzan duka. In ba a ba su duka ba, kuma na biyu shine a yi musu yadda shekarar da aka Najeriya ta hana musu bara. Da an gane su, da jama shi ɗan bara da ka gane yawancinsu, da ka gane da aje shi. Duk abin da ya samu ko baka samu duk aje shi wanda fara bara, duk abin da ya samu ina nan da ka gane, a sa hukuma ta yi magana da ciya da an samu abin da ƙauye da ina inda an gane su a amshe musu wannan abu da suke bara, a amshe musu. Eh, gobe ka tai kai bara. In ka biyo bara, ka yo bara, ka yo bara, aka gamu da kai, hukuma ta gamu da kai, a amshe. Kamar yadda ya zamanto suke control ɗin takardu. Hukumar Nijar ta ba da order da hukumar ƙasashen waje su za a amshe musu kuɗi. Shine kawai mafita. Yau idan ka yi bara ƙauye, akwai hukuma. Birni akwai hukuma. An ka ba hukuma order da kun ga ɗan bara ku caji shi ku amshe mai kuɗi. Wallahi za ka neme su ka rasa. Duk inda ake musu wannan za a neme su a rasa. Wallahi a gane su bisa hanya. Motoci suna biya. Ana musu kallon walaƙanci. Su zo su iske inda ba a wani ɓatanci ko wani ba a wani har ƙazanta. Su zo ga suna bayan daji, suna wanke-wanke. Suna vraiment abin bai ba kyawun kallo. Allah ya sa mu dace. Wannan kuma ba an ɗauko ta kenan. Insha Allahu shi ta kai.